Ki yi haƙuri. Na ce in yi haƙuri me ka min? Ka faɗa min abin da nake son ji, ni ba in yi haƙuri ba. Da gaske ka kai kuɗi, an zo an ce min ka kai kuɗi. Shi ke kawai in yi haƙuri, in yi haƙuri. Har a lokacin na fashe da kuka. A ranar na san cewa mutum idan abu yana damun shi ya kuka rahama ne, kasa ma kuka ne. Eh to gaskiya labarin soyayya ta ya kasance shi wannan bawan Allah da ya min yankan ƙauna ya kasance ɗan unguwa ne.
Wato soyayyar unguwa kuka yi?
Eh.
To ya aka yi kuka haɗu a unguwar har ya bayyana miki kansa cewa yana ƙaunar ki?
To gaskiya shi ya daɗe yana so na a cikin zuciyarsa. A yanda labarin ya zo min. Ya daɗe yana so na amma bai zo ya tunkare ni ya faɗa min ba. Sai dai haka magana ka san cikin abokai kana faɗan abu a unguwa kana faɗa. To ita magana ka san za ta dawo kunnen wanda ake faɗawa. Abokansa suna zuwa su tunkare ni a ce min kaza, wane kaza, wane kaza. Kawai sai dai in dariya. Ina ɗaukan abun kaman gaske kaman wasa tunda shi bai zo ya tunkare ni ya faɗa min ba. Har ta kai ta kawo wata rana da kansu suka ce in sha Allahu su za su haɗa soyayya nan tunda shi tsoro yake ji. Aka zo aka kira ni a gida. Ki zo za ku yi waya da wane. Na fito sai suka ce yau za mu haɗa soyayyan nan. Bari ki ga.
Su waye kenan suka kira ki?
Abokansa.
Na'am.
Bari ki ga yanzu za a kira shi a waya. Muna ce masa ga ki. Kunya ma zai ji, bari ya kashe wayar zai yi. Na dai yi dariya suka kira shi a waya. A wane? Wane ce. Sai irin zaburan nan irin kamar yayi mamakin abun. Da gaske? Eh ita ce, wallahi ita ce. Ki magana in ji. Kawai sai na yi dariya. Ina dariya ta buɗe AS ina gurin sai ya kashe waya. Yana kashe waya suka yi in ba shi number, in ba su number ta su ba shi. Na ce wallahi ba zan ba shi ba. Ni ba ma zan iya soyayya ma da ragon namiji ba. Ni ba na son namiji matsoraci. Suke ta dariya, wallahi ba ragwantaka ba ce ba tsoro ba ne ba waye waye. Kawai dai kunya ce da shi. Sai na ce tab a soyayya ana kunya ne? Shikenan ya cigaba da kunyarsa dai muka ɗan yi dai wasa da dariya haka aka rabu. To sai ya zamto ya yi jihadi da kansa. Wata rana ɗaya ya yi kwalliyansa ya shirya ya yi kyau. Ya zo ƙofar gida ya aika aka kira ni. Ina fitowa muka gaggaisa. Ya faɗa min ƙudurin da yake cikin zuciyarsa. Ya faɗa mini ce to na gode da soyayyar da kake yi mini. Muka yi exchange number, na ba shi number ta. Sosai yana bani kulawa sosai don ni kuma da yake na kasance mace ce ba mai son yawan takura ba haka da rana. In ina aikin gabana ko kuma wani abun, za ka ga dai waya ba dare ba rana safiya yana kira na, to har nake nuna mishi ma ni fa ga time ɗin da nake son yin waya. Sosai yana bani kulawa 100%. Kuma ka san ita mace a duk inda take tana son mai ba ta kulawa. To wannan kulawar da yake ban da soyayyar da yake nuna sai ta ja zuciyata na fara aminta da shi. Na fara ji yes ina son sa ina ƙaunarsa. Sosai muka fara soyayya tayi ƙarfi sosai. Duniya ta sani, unguwa ta riga ta sani, a gidanmu aka sani. Kowa da kowa ya sani. To muna cikin wannan soyayya to gaskiya ya zo ya tadda ni da samari. Ina da samari. Kuma sai ya zo min da shi maganar gaskiya aure zai yi, da gaske yake aure na zai yi. Sai na ce to, sai yake nuna min sai na rabu da kowa. Sai na ce to kai baka kawo kuɗi na ba daga zuwanka za ka ce na rabu da kowa? To amma mai ganin cewa na yarda da shi ɗin ba abin da yake ɓoye min dukkan wani abu na rayuwarsa. Yana sanar da ni, ina sanar duk abin da zai yi. Samuwa ce abu ne ƙaddara ce ta same shi, menene matsalarsa ce ta aiki, samunsa rashinsa gaskiya duk na sani. Ka ga akwai yadda kenan a tsakaninmu. To har ya zo na fara rabuwa ma da mutanen sosai. Na rabu da kowa sosai da sosai. Zama bani da kowa. To amma ka san ba za ka ce ba kowa ba ɗin zuwa dai gida a aiko gida a sallama da ni gaskiya babu ko ɗaya sai shi ɗin dai.
Dai amma za a kira a waya kin hana ni zuwa ko kuma yanzu kin daina so na waye waye. Akwai wanda ma na fito fili nake ce musu ai ba da ni aka yi, ka yi haƙuri ba da ni aka yi. Shi fa bai fa turo fa gidan ba amma nake wannan abun saboda na yarda da shi. To har ta kai ta kawo inda an kai time ɗin da zai tura gidan. Ya turo manyansa gidanmu. Da ya turo manyansa gidanmu aka yi magana. Aka tsaida lokaci. Za a kawo kuɗi. To sai muke samun ƙalubale da shi akan dai wannan samarin. Shi ne dai ni dai ƙalubalen gaskiya da muke samu tsakanina da shi. Ke ja mana saɓani. Kuma
Misali to wace hidima ce ya yi miki? Baya kashe miki kuɗi ko siyayya?
Eh to gaskiya baya min wannan. Dan ni yanzu in bugi ƙirji in ce yau ga abin da ya yi mun na dubu kaza ko na ɗaruruwa kaza, gaskiya babu.
Irin anko fa da ake yi haka.
Gaskiya babu. Ni nan waya keypad Itel bai taɓa siya min ba. Ya zo ya tadda ni da ita. Har na zo na canja na yi babba. Kuma da na canja ɗin wani ya kawo mun babbar sai da muka yi faɗa da shi. Kuma shi a time ɗin ya sha yi min magana ai zai canja waya, zai canja waya. Sai me ake cewa sai dai faɗa a baki ba aikatawa. To mu ni wannan wallahi duk bai damu ba saboda tsakani da Allah nake son shi. Duk bai dame ni ba. To muna cikin hakan sai ya zamana ba ma saurayi ba ko yaya zai ganni da wani mun tsaya muna hira ko wata magana ce ta haɗa mu ko wani abu sai tashin hankali. Me tsakaninki da wane? Me alaƙar ki shi da zan ganki a guri kaza kuna hira da shi ko kuma kina magana da shi? In zan faɗa mishi to fa ba zai yarda ba. Shi kawai soyayya ce. Soyayya ce za ta haɗa ni da su. Katsam dai ana cikin wannan gaskiya ina son shi sosai, na ɗaukake shi a cikin zuciyata sosai, ina son shi 100% na yarda zan yi rayuwa da shi. Wallahi katsam a 'yan satuttukan nan, yau sati ɗaya kenan, sai labari na ji na cewa ya kai kuɗi. Ya kai wa wata kuɗi. A sanda aka
Kun samu saɓani ne a ɗan lokacin ko kuwa ya ake ciki, kun yi wani abu?
Wallahi ba saɓani saboda ana jibi ma zai kai kuɗin. Wallahi ya zo gida mun yi hira da shi sosai. Rayuwar mu yanda muke yi ba abin da muka ya abun nan. Kawai dai abu ɗaya da zan san ya ɗan sauya mini, kulawan da yake bani ya ɗan sauya, to sai yake nuna min lokacin yanayin aikinsa. Akwai lokacin da aiki ya zo da yawa, akwai lokacin da ba aiki da yawa, to sai na mishi uzuri akan cewa hakan ne ya sa ya rage bani kulawa. Shi ba hakan ba ne ba, wata ya samu ko kuma daman can da akwai ta.
Da kika ji hakan wane mataki kika ɗauka?
Matakin da na ɗauka, na kira shi a waya ban yadda ba saboda gaskiya yadda yake raina na yake nuna kuma ni ma yadda yake so na. Gaskiya ban yadda zai kai kuɗin ba. To ina kiran shi a waya sai na ji wani labari. Ki bari zan zo za muyi magana. Na ce kamar ya za ka zo za muyi magana? Ga waya ka faɗa min mana abin da yake faruwa. Kawai sai ya hau bani haƙuri. Ki yi haƙuri. Na ce in yi haƙuri me ka min ka faɗa min abin da nake son ji ni ba in yi haƙuri ba. Da gaske ka kai kuɗi an zo an ce min ka kai kuɗi. Shi dai kawai in yi haƙuri, in yi haƙuri. Har a lokacin na fashe da kuka. Ka ci amana ta, ka yaudare ni, ka cutar da ni a rayuwa. In yi haƙuri in yafe masa. Ai ya bani dama kala kala ni na wasa da dama ta. In ce wata dama ka bani? Ai ba sai an faɗa ba na san damammakin da ya ban kuma a time ɗin ai ya faɗa min ya bani dama ta ƙarshe.
Kamar lokacin daman me ya baki?
Damar kar ya kuma ganina da wani. Sai kuma ya kuma ganina. To ni kuma ba soyayya ba ce ba wani kawai mutunci ne ya haɗa ku za ku gaisa. Kuma shi ma ɗin Kuma shi ma ɗin yana zuwa ya bincike sosai.
Wane hali kika shiga to bayan wannan lokacin?
Idan ya gani da wani wallahi sai ya je bincike me alaƙar wane da wane. Ya gani kuma ba soyayya ba ce ba mutunci ne kawai.
Wani hali kika shiga to bayan da kika ji cewa ya kai kuɗi?
Gaskiya na ji ya kai kuɗi na shiga matsanancin hali saboda a daren ma wallahi yanda na ga rana haka na ga dare. A ranar na san cewa mutum idan abu yana damun shi ya kuka rahama ne, kasa ma kuka na yi.
Zuciyata zafi take min sosai, ban taɓa sanin ana ciwon zuciya ba wallahi akan soyayya sai a ranar. Saboda ina son shi gaskiya sosai sosai, ina son shi. Kuma har yanzu ina jin son sa a cikin zuciyata.
To daga bayan shin ya zo ya same ki gaba da gaba ko har yanzu bai zo ba?
Gaskiya ya ce zai zo ya same ni gaba da gaban, amma na dakatar da shi saboda da ya faɗa min haka na gaggaya masa magana marasa daɗi cewa ta cin amanar da ya min na gaggaya masa. Na ce a hanya bana fatan Allah ya kuma haɗa ni da kai ma ballantana ka zo inda nake har na saurare ka. Ki yi haƙuri zan zo. Na ce wallahi kar ka sake ma ka zo gidanmu, idan ko ka zo gidanmu duk wulaƙancin da na yi maka wallahi kai ka siya.
Yanzu wace shawara za ki ba wa sauran mata da ke soyayya?
To shawara ta ga 'yan mata 'yan uwana, gaskiya mu taka tsantsan da na maza. Ba dai duka suka taru suka zama ɗaya ba. Amma sau tari yanzu abin da yake faruwa kenan wallahi. Ki san irin soyayyar da zaki nuna wa mutum, domin na fuskanci soyayyar da kake nuna yes kana son su shi yake jawo suke yin wannan abun. Gaskiya in ma kina son mutum gaskiya ki dan ni yanzu dai na yi wannan karatun. Gaskiya in ma ina son ka zan iya danna soyayyar da nake maka har zuwa lokacin muga abin da Allah zai yi.